بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للموحدين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على ركن الأعظم. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala ya kaddare mu mun ka sake zagayowa wannan rana, rayuwar mu ta zagayo wannan rana ta ainihin Lahadi 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 3 miladiya 2026. Kamar kowane lokaci, muna farin cikin sanar da 'yan uwa musulmi cewa insha Allahu yau wannan shirin namu na tsarabar Ramadan wanda ma'aikatar harkokin kula da addinin musulunci ta jihar Kebbi ke gabatarsuwa ƙarƙashin jagorancin Act Muhammad Sani Aliyu MNI a nan jihar Kebbi, muna farin cikin gabatar da shahararren malami, limami, kuma wanda ya yi suna a duniyar musulunci domin wa'azi da faɗakarwa, domin shi tattauna a cikin wani maudu'i mai tarin albarka wanda za mu tattauna a yau a wannan wurin. Ba tare ɓata lokaci ba, muna lale marhaban da zuwan Imam Malam Aminu Hassan Birnin Kebbi, limami a masallacin Basaura da ke nan Birnin Kebbi, kuma darakta da'awa na ma'aikatar kula da jin daɗin harkokin aikin hajji ta ma'aikatan alhazai insha Allahu, kuma malami mai wa'azi wurare daban-daban, wanda zai gabatar da ainihin mata ya sara cikin wannan maudu'i na abin da ya shafi falalar ciyarsuwa ga mai azumi. Ba tare ɓata lokaci ba, malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yan uwa musulmi, insha Allahu zan hannunta abin magana ga malam domin shi gabatar da wannan maudu'i da aka bashi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allahu tabaraka wa ta'ala da kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya ƙadare mu da haɗuwa wannan shiri mai suna Tsarabar Ramadana, wadda kamar yadda malam ya faɗa, darekta hukumar jin daɗin alhazai, ko kuma in ce hukumar ma'aikata ta addinin musulunci ko ta jihar Kebbi ƙarƙashin Arc Muhammad Sani Ali Zuru MNI, Allah ya ƙaddari ta yi wannan tsarin domin ta watsa ma 'yan uwa musulmi wannan tsaraba. Farko muna cewa Allah ya ƙara taimakon wannan ma'aikatar, Allah ta'ala shi mata jagora ga wannan tunanin da ta yi na alkhairi. 'Yan uwa masu sauraro da kuma masu kallonmu, kamar yadda muka sani, idan aka ce Ramadana, wata ne wanda ya tattaro gaba ɗaya rahama ta Ubangiji a cikinsa. Malamai masana suka ce shi wannan watan shi ne wata na tara a musulunci. Dan Alkur'ani ya ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah, ko? Ƙididdigar watanni a wurin Allah guda 12 ne, tun daga Muharram har zuwa watan Zulhijja. To cikinsu sai Allah ya keɓe Ramadana. Yanzu ga mu cikin Ramadana. ‘Yan uwa, kafin mu je zuwa ga maudu'in da aka ce mu yi magana, ya kamata mu gane menene matsayin watan Ramadana kanshi. Ramadana wata ne wanda baki na ɗan adam bai iya tantance falala da matsayinsa. Duk alherin duniya da duk alherin lahira to yana cikin watan Ramadana. Wata ne wanda yake an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta. Wata ne wanda yake an ɗaɗɗaure aljannu. Wata ne na azumi, wata ne na karatun Alkur'ani, wata ne na ƙiyamun laili, wata ne na taimakon bayan Allah, wata ne na azumi, kai duk alherin da zaka ambato yana ciki. To sai aka ga yaya za ka yi ka tattaro dukkan waɗannan alherorin akwai.
A aljanna manzo Allah sun sallaci akwai wata ƙofa da ake cewa Babur Rayyan, ba mai shigarta sai mai azumi. Alhamdulillah, ga mu muna azumi. To wani na nan wala Allah yayi azumin nan bai da abin buɗe baki. Manzon mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake Allah ya ce da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sai zaman to rahama ga talikai baki ɗaya. Yan ce al'alamin kullama si wallah, duk abin da ba Allah ba yana cikin alam. To wallahi in za ka yi bincike, manzon Allah aiko shi ya zan rahama ga wannan halitta. Yanzu mu dawo mu ƴan adam da aka ce an ɗaura mana yin azumi, sai manzon Allah sun sallam Allah ya bahi cewa a cikin Alkur'ani, ga hannun Qur'ani ne, yutla ila yawmil qiyama wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To wannan ciyarwa din Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci. Wa suke ciyarwa? Miskinan wa yatiman wa asira. To nan ana magana na sadaka ta tatawu'i, ba maganar Ramadana ba, amma ai yana shiga ciki. Saboda me? Watan Ramadana wata ne wanda ake lillin kalada. Akwai wani babban malami daga cikin tabi'ai, Sheikh Ibrahim Nakhai, shi abin da ya ce duk aikin da za a yi cikin Ramadana in ka yi shi linka ma shi za a yi ga wanda ka yi wajen Ramadana, linka ma shi za a yi cikin Ramadana. Misali ya ce idan ka ce subhanallah a cikin watan Ramadana, za a linka ma ita fiye da 1000 bisa ga wanda in ba Ramadana ba ne. To ka ganin ciyarwa ita ma haka, sai aka samu hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim dukkan su sun rawaito na hadisi. Manzon Allah ya ce man faqqara sa'iman, kaga man sigatun min siyagil umum, ya shahi mai kuɗi, ya shahi talaka, ya shahi mulki mai mulki, gwamna, ciyaman, dan majalisa, ya shahi gwamnati da kanta. Man faqqara sa'iman, duk mutumin da ya taimaka ya buɗa ma mai azumi baki. Allahu akbar. Dibi ƙasashen Saudiya irin yadda suke yi duk Alhamis, kaji irin yadda ake baje abinci kowa ya zo ya ci. Irin Litinin yadda ake baje, to balle yanzu a cikin Ramadana in dai zaka sha ruwa harami, to sai ka samu irin su laban, irin su abubuwa ga su nan wa'anda wala Allah ko gidanka baka samu su. Akwai irin su mu'assasatul khairiyya, kullun in ni ɗaya ban iyawa, wannan baya iyawa, sai mu haɗu da ni da kai mu biyar, kowa hibada 1000 ɗaya. In muka haɗa sai mu so abu mai amfani mu je a sa a masallaci, ko a sa a wurin da ake shayarwa, ko a sa wani wuri da abin ga. Dan hadisi ce man fattara sa'iman, duk mutumin da ya buɗa ma mai azumi baki, manzo Allah ce kana lahu mislu ajrihi, yana da irin ladar da aka ba wancan mai azumin. Ladar da aka ba mai azumi to ita za a baka. To yanzu ina laihi kai kadai ka buɗa ma mutum 10 baki, kenan ko da za a sha ruwa ga ladan naka, kuma za a ɗauki ladan mutum 10 a ɗaura ma. Ina laihi in kana da dama ka buɗa ma 20, ka buɗa ma 100, ka buɗa ma 1000. To kaga nan me yake nuna muna? Yana nuna muna tunda akwai jam'iyyatul khairiyya, kamar irin yanzu irin wannan ministry, kaga akwai inda ake yi, ko ba haka ba? Kowane local government, kowane emirate an kasa, kowane local government an kasa, masallatai duk an kasa. To kaga wannan kayi dalilin buɗe bakin wani, wallahi manzo Allah ya ce ka shiga ciki. Kana lahu mislu ajrihi, irin ladar da aka ba mai azumin nan wanda ya yi ni bai ci abinci ba yana azumi, to irin ladar da za a baka. Sai manzo Allah ya ce gaira annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay, sai dai kai mai azumi kaka ce to lada ta za a bashi. A manzo Allah ya ce ba abin da za a tauye ma cikin ladarka. To kuji, ba abin da za a tauye ma cikin ladarka kai mai azumi kenan. To kaga nan me yake nuna muna? Yana nuna muna fa'ida. Bal in ma Allah ya kadir bayan wannan, ai hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mai azumi yana da wuraren addu'a wadda yake addu'a ce la turad, ba a maisuwa. Ciki akwai wajen buɗe baki.
To yanzu idan ka zo ka taimaka suka buɗe baki, duk wanda ya ci sai ce jazakumullahu khaira. Ko wanda ya ci ya ce Allah ya biya ka. Wannan addu'ar da kake gani, wallahi sai Allah ya sanya albarka gare ka, Allah ya sanya albarka ga matanka, Allah ya sanya albarka ga 'ya'yanka, bal Allah ma sai ce ya baka aljanna dalilin wannan. Kuma mu lura, ciyarwa ɗin nan ba wai dole dole sai ka ɗauko abu mai nauyi ba. Abun matsalar mu tsari abba mai. Akramakumullahu. Yanzu misali mutum wala Allah yana iya sayan dabino na ₦1000 ko dabino na ₦500. Ana dab da shan ruwa sai ka ce ga uku, ga uku, ga uku, ka raba mu mutane aƙalla na 500, kana iya ba mutum uku ko mutum biyar, uku uku. To in Allah ya taimake ka suka ɗauki dabinon nan suka buɗe baki da shi, da Allah ka ji dabinon 500 amma ya sama maka lada azumin mutum biyar, kuma su ba tare da an rage koyi ba. Saboda haka kira na a nan, duk wannan damuwar da muke ciki a Najeriya, damuwar da muke ciki a nan arewacin Najeriya, har ma wani sashi a jihar Kebbi, to yanzu muna wata na karɓar addu'a. Dan Allah, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausasa ma bayin Allah da suke ƙasa, masu kuɗi ku hidda kuɗi, ku tsara. Wallahi ɗan uwana, tsari shine wahala. Yanzu da zaka zo kai budget kamar yadda faɗa, kullun za a kashe 10,000 goma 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 goma, 10,000 ɗin ga wata ɗaya nawa kenan? Dukkan su miliyan 3 kenan. Ba su maka miliyan 3, miliyan ɗaya, 300,000 ne kani ko? 300,000. To 300,000 wata, yanzu irin ladar da za ta jayo ma. Bayan wannan ga soyayya da ƙauna, don duk wanda ka taimaka ma wallahi zai ji yana son ka, zai ji kuma yana ƙaunar ka. Musamman in a ce ƴan uwanka maƙwabta, musamman ƴan uwanka na zumunta, musamman ƴan uwanka na wurin aiki, waɗanda kuke da alaƙa. In kai yi haka, wallahi malam sai ka ga an samu. Saboda haka abubuwan suna da fa'ida ƙwarai. Na'am.
Masha Allah, masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi, idan yanzu kun ka jona mu, to muna tattaunawa da sanannen malamin nan, al-imam Malam Kebbi, wanda shine a Sule Basaura da ke na cikin garin birnin Kebbi, kuma darakta na da'awa da ke ma'aikatar kula da harkokin jin daɗin alhazai. Insha Allahu muna tattaunawa a cikin wannan tafin mai matuƙar muhimmanci, wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, muhimmancin ciyarwa. Malam ya zuba misalai, ya kawo ayoyi da hadisai waɗanda ke nuna muhimmancin ciyarwa ainihin ga mai azumi. To malam, kamin mu ci gaba, dan har yanzu dai dangane da abin da ya shafi muhimmancin ciyarwa, shin ka ɗan yi magana amma baka buɗa ba, ina son ka ɗan buɗaɗa. Shin akwai ƙaranci ko yawa ga abin da ya shafi ciyarwa, ma'ana sai na kai kuɗin Alhaji wani, ko a'a ni ɗin ma dole cikin masu karɓa zan shigowa, ba zan ba da abin da ya sawwaka gare ni ba, ko sai na kai wani mataki?
Wannan tambaya, darakta, tana da fa'ida ƙwarai tsakani da Allah. Amma abin da za mu diba, in Alhaji wani ya yi wayawa kai ne yawa, idan gwamnati ta yi watawa kanta tawa, in ni yi wani wa kaina ni wa. To mu dibi sigar hadisin, man fattara sa'iman, sigatun min sigil umum, wallahi kowane musulmi ya shiga ciki, sai dai gwargwadon kurji gwargwadon ruwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Domin me? In Alhaji ya ciyar da garin ga kaf, wa da lada shi adda. Dan Alkur'ani ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Aiki ne zai gane. Kaga in kana cewa to ai mu ba mu da komai sai Alhaji wani, Alhaji wani in yayi kai ne wa, to kai almajiri wani, kai talakawa ne. Wallahi malam, duk da cewa ba mu da wasu dogayen shekaru, ni na san na tashi a family house, idan aka yi abinci ko da rana, misali abin da muke ci magwaɓi, in an ka yi shi, wallahi ga marihin kwano, director, haka aka yan ma kowace ƙofa, Wallahi gwaɓe.
Shi gwaɓe? Na'am.
In aka kai sai wadda take unguwar sai ta ce ma yaro, a yau kuma wani abu an kai waccan ƙofa.
Allah.
Sai ya ansa ce to mun gode, Allah ya sanya albarka, ta ce muna gaishe. Kaga an yi zumunci.
Ƙwarai da gaske.
Ba wannan abun ne damuwa ba, zumuncin ne. Kaga ciyarwar ba abincin ne damuwa ba, bal zumuncin da alaƙar da menene shine a damuwar.
Gaskiya ne.
To amma yanzu sai shedan ya zo ya wata da baibiya, kullun mai shi babu, wanda ma bai da bai da. Kuma tsakani da Allah, duk yadda muke faɗa ba mu da ba gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Wallahi Allah ya muna ni'ima. Kamar ne yake faɗa, muna da ƙarancin shekaru, amma na san lokacin da in za a yi ango, wallahi darakta, sai an aro hayar babbar riga.
Ta anganci.
Wallahi ta anganci.
Allahu akbar.
Haya ta ake yi dan babu ta.
Allah.
Rawani haya ce ake yi. To yanzu zaka samu mutum guda wala Allah hina da babbar riga ta kai 10.
Shakka ko ma.
Wani ma ni na san wanda in yayi ɗinki set yana iya yin kala 20 lokaci guda a yanzu. To ta yaya za mu cewa ba mu da? Kai dai dogon guri da son duniya tsakani da Allah. Kuma inda zaka ji tsoron duniyan nan, ɗan uwana, dukiyan nan da kake gani ka samu, dukiyan nan da ka mallaka, wallahi ga wani ka same ta. Wani ya wuce ta dawo zuwa gare ka, kai ma wata rana za ka wuce ta koma zuwa ga wani. Kenan kira na ƴan uwa, mudiba, muna cewa Ramadana saura wata kaza, Ramadana saura kwana kaza, Ramadana saura kaza. Yanzu Ramadana ya zo.
Ƙwarai da gaske.
Ba ma ya zo ba, yau kamar yadda ka faɗa darakta, muna 12 ga watan Ramadana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu kwana 12 ɗin ga darakta sun riga sun wuce. Ka ciyar sun wuce, ka karatun Qur'ani sun wuce, ba ka yi ba sun wuce, kuma baka sani ba baɗi ko da za ka gan shi. To ya ɗan uwana, kai hasib nafsaka, kai mai kallo na, ke mai kallo na, ku masu kallo na, kowa kan ku hisabi. Shin waɗanga kwanukan guda 12 na ribantu akan su? Wa na ciyar? Wa ni da taimaka ma? Wa ni faranta ma rai? In ka yi, alhamdulillahi, ka ɗaga hannu ka yi godiya ga Allah, sai ka ga yaya zan ribantu da waɗanga kwanukan da suka rage. In ko baka yi ba, to wallahi ka zare damtse.
Kana da lokaci.
Kana da lokaci. Domin me? Yanzu muna 12, nan zuwa sati ɗaya darakta yana ganin mun kai kusan 19.
Insha Allah.
Da an ƙara wani sati sai ka ji azumi ne maka ban kwana, shi kenan an danna hasara. Ka tara dukiya, baka taimaka ma ƴan uwa ba, baka taimaka ma makwabta ba, baka taimaka ma kowa ba, an yi hasara.
Kuma kila babu tabbaci ana kai wata shekara.
Babu tabbaci ana ya kai. Sannan wannan watan, ƴan uwa, ciyarwa wallahi ba daidai take a cikin wasu ciyarwa kamar wani watanni da na ba. Saboda haka ƴan uwana, wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun. Muna fatar Allah ya ba mu ikon taimakawa.
Alhamdulillah, masha Allah, barakallah. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Bakandamiya Online TV, muna jin daɗin wannan shirin da shahararren sanannen malami ke gabatarwa na abin da ya shafi muhimmancin ciyarwa a wannan wata ɗin. Ban sani ba, kila in muna da lokaci malam zaka ansa 'yan tambayoyi ko da guda biyu ko kuma ka takaita su. Malam, idan an kai magana ciyarwa ana maganar mutum guda biyu, da shi mai cisuwa ɗin da wanda za a cisuwa.
Na'am.
So kamar akwai zaɓi ko akwai wasu ƙa'idodi ko wasu sharuɗa da ya kamata shi mai ciyarwa ya ainihin sa ga ransa, shi kuma wanda za a ba akwai ire-iren mutanen da aka ce a ba, duk da gaskiya ka yi magana can baya miskinai da wa da talakawa da sauransu. To shi mai cisuwa ɗin nan, shin akwai wasu ɗabi'u da ya kamata kila a ce ikhlasi don Allah da sauransu? To ya kamata malam ka ɗan yi ƙarin bayani ga wannan insha Allah.
To, darakta, kamar yadda muka sani akwai abin da malamai suka ce ma shurutul qubulul amal.
Na'am.
Sharuɗan karɓar ayyuka. Duk wani aiki da za mu yi sai ya tara waɗannan sharuɗan guda uku. Na ɗaya, aikin Allah ya ce ka yi shi.
Alhamdulillah, masha Allah.
Kaga Allah ya yabo ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Alhamdulillah, Allah ya ce ya ce. Na biyu, ciyar wannan Ka yi ta bisa ga karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na uku, a samu ikhlasi.
Alhamdulillah.
Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Tayyibun.
Don in babu ikhlasi, to al'amari ya lalace.
Insha Allah.
Wasu malamai suka ƙara a wajen ciyarwa ya zamanto abun halal ne. Shine nake ni da wancan hadisi, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kenan in Allah ya ce kayi, manzon Allah ya koya ma da za a yi, kai dan Allah, to abun ya zamanto kuma halal.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Domin me? Akwai wani hadisi yana nan sananne ne cikin arba'un hadis. Wani mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari, duk da cewa duk shuruɗul qubul na addu'a ya tattara su.
Shi mutumin.
Shi mutumin. Ash'asa agba yudilu safar, gashi ya tahiya mai tsawo, ash'asa gashi ya mirɗe, akbara ya yi ƙura, ya muddu yadaihi ila sama, yana ɗaga hannuna ne zuwa sama. Duk waɗannan shurut ne ya karɓa addu'a, ya karɓe su. Sannan yana cewa ya rabbi ya rabbi, duk kaga ana karɓa. To amma matsalar sai manzala ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Sai manzala ce fa anna yustajabu lahu, ya za ya karɓa mishi? Abincin shi haramun, abin shan shi haramun, an raine shi da haramun. Manzo Allah ce ya za ka karɓa mai? Babban malamin musulunci Imam Nawawi ya ce in ko haka ne, to man kama mat'amuhu halalun wa mashrabuhu halalun wa ghudhiya bil halali, shi kuma fa anna la yustajabu lahu, ya za ya Allah bai karɓa mai ba? Kishiyar wancan kenan. Saboda ka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki domin Allah. Kar ka yi dan wani yayi, i dan Allah ya ce ayi, i dan manzon Allah ya kwaɗaitar ayi. Wallahi in kai haka ka huta, ko a yaba ko a soka, kai baka yi dan wannan ba. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. To masha Allah, barakallah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya azurta wannan zauren namu na tsarabar Ramadan tare da wannan malami, malam ko in ce Imam Hassan a birnin Kebbi, wanda Malam Aminu Hassan birnin Kebbi, wanda muke tattaunawa da shi lokaci lokaci akan abin da ya shafi wannan maudu'i. Kuma alhamdulillah, ƴan uwa kun ji malam ya faɗi muhimmancin ciyarwa karan kanta, musamman a cikin wannan wata na Ramadana. Sannan malam ya faɗi ya kamata duk wanda zai ciyar suwa ɗin nan, idan ya haɗa wasu sharuɗa, kamar ya zama ya yi don Allah, kuma yin halak ne zai ciyarsuwa, kuma yadda Allah subhanahu wataala da manzon sun kai umarni da ainihin ciyarsuwa ɗin. Sannan kuma malam ya yi magana akan abin da ya shafi cewa kada kowa shi rungume hannu ya ce alhaji wani muke jira ciyarsuwa. Kowa na da abin da zai ciyarsuwa. Tun daga bayanin malam za mu fahimci da ɗan ɓarin dabino ka ɓare ka ba wani ya buɗe baki da shi, to insha Allahu kai zaka samu wannan falala ta azumin da ya yi insha Allahu. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Allah ubangiji shi saka da alkhairi.
Amin.
Kuma muna fatar insha Allah idan muka sake kiran ka na lokaci gaba, insha Allah zaka anshi goron gayyatar mu insha Allah.
To Allah
Dan lokacin da ya rage mana, insha Allah za mu ba darakta shari'a, alƙali Aminu Umar Kamba, domin shi ainihin gabatar da jawabi na ruhewa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mina zan yi jawabi.
Insha
Okay. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawallahu wa ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake dai na zo ne domin gabatar da jawabi na godiya ga shi babban malaminmu Imamu Aminu Hassan, kuma darakta da'awa wanda yake ma'aikatar da ke kula da ayyukan hajji, jin daɗin mahajjata. Kuma abin da ya karantar da mu abu ne wanda yake addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan ciyar da mai azumi. Saka muna fatar Allah ya ba mu aiki ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu, kuma Allah ya saka masa alkhairi.
Amin, amin.
Malam, muna godiya sosai, kuma muna fatar duk lokacin da muka neme ka domin ka taimaka mana, ka ƙara mana haske, ka ba mu ilimi akan wani maudu'i daga cikin maudu'ai, za mu samu haɗin kai. Haka ma ita wannan bakandamiya da take ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan program ɗin, muna godiya. Saka kuma muna barin addu'a ga dukkanin 'yan uwa musulmi bisa ga wannan gagarumin aiki da wannan ma'aikata da take kula da al'amuran addini ta ɗauko.
Shine ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan al'amura na addinin ƙarami da babba. Kowane lokaci aka ce wani abu ya taso, ita wannan ma'aikatar wacce ke kula da al'amura na addinin Musulunci a wannan jiha tamu mai albarka, shine jihar Kebbi, Honorable Commissioner Muhammad Sani Aliyu, yana iya ƙoƙarinsa ya ga cewa an zaƙulo malamai masana waɗanda yake sun san abin da suke kuma suna tafiya da zamani domin su wayar da kan al'ummar musulmi akan maudu'ai masu muhimmanci. Babban burinsa shine a samu haɗin kai da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka muna baran addu'a ga dukkanin al'umma musulmi domin mu ga cewa wannan ma'aikatar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ƙirƙiro, kuma domin a ga cewa al'amuran addini sun daidaita, Allah ya saka masa alkhairi kuma Allah ya shige masa gaba da dukkanin abin da ya tunkara. Wannan ƙasa tamu halin da ake ciki da wannan jiha tamu halin da ake ciki na rashin tsaro, Allah ya kawo mana ɗauki. Ga shi nan wurare daban-daban muna jin irin tashin hankula da ke faruwa wurare daban-daban da cikin gida da waje. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magani. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da musulmai lafiya, ya taimaki musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabi kenan muka saurara daga bakin darakta shari'a na wannan ma'aikata ta addinin Musulunci da ke nan jihar Kebbi, Imam kuma alƙali Sirajo Umar Kamba, Sirajo Usman afwan Kamba, wanda ya gabatar da jawabi kuma ya godiya ga malam musamman Imam Aminu Hassan Birnin Kebbi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da shi an samu na wannan aikin da mun kai. Da yake malam ya yi magana akan muhimmancin ciyarwa kuma ya ba da misalai daban-daban. Da wannan muna kira ga jama'a da cewa su yi koyi da irin yadda gwamnatin jihar Kebbi ke yi ƙarƙashin jagorancin Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu na ganin cewa an hito da wani salo na ciyarwa ga masu azumi santa-santa, wurare-wurare, local government local government, kamar yadda ainihin shi malam ya yi bayani, domin a ciyar da al'umma abinci kuma mai inganci, mai nagarta. Wannan duk wani ƙoƙari ne na ganin ya za a yi a faranta wa mai azumi ransa. To muna tawassuli da wannan aiki da mai girma gwamna ke yi ƙarƙashin wannan ma'aikata ta harkokin addinin Musulunci a ƙarƙashin jagoranmu Ak Muhammad Sani Aliyu M Naye. Muna tawassuli da wannan aiki, Allah Ubangiji shi kawo mana zaman lafiya a jihar Kebbi. Duk inda adda tashin tashina, Allah muke roƙo da shi kawo mana kwanciyar hankali. Wannan tasha ta Bakandamiya Online TV, muna roƙo Allah shi musu albarka, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala da shi ƙarfafa su. Wannan aiki da ma'aikata ta ɗauko na tsarabar Ramadan, Allah Ubangiji shi kama hannunta, Allah shi mata jagora. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu malamai, ya ba mu shugabanni a wannan ma'aikata da ke ganin ya kamata a yi wannan shiri ɗin. Da wannan za mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh insha Allah.